Tsagera.
Sagera Ango.
Ok, Sagera Ango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yau ga mu a Benin City a wannan kasuwar da ake ce ma sunan kasuwar
2 plus 2 Auchi Road.
2 plus 2 Market, Auchi Road.
Muktari Hassan.
Muna tare da Muktar Hassan daga ina?
Daga Kebbi State.
Ok, Kebbi State.
Insha Allah.
To, 250,000.
Eh.
To ga kuma wani an sayar da wannan shi ma?
Shi wannan ba a saida shi ba, amma insha Allah kuɗinsa duk girmansa zai iya kai 350 haka.
350,000.
Insha
To kuma ga wani can daga ƙarshe mai ɗan kyawu kyawu haka.
To lalle shi wancan da yake jan uda ne suna ɗan shiga irin mutane, yana iya kai shi ma 330 zuwa da 40.
To wanne rago na ƙasa ƙasa a gare ku mai sauƙi da zai iya yin layya a nan?
To gaskiya rago ƙasa mai layya zai kai 200,000 gaskiya, wannan shine. Ka gan shi wannan ɗin nan.
Ok, wannan sai ya kai 200,000 shi ma.
Gaskiya shine a low price wanda zai iya yin layya gaskiya.
Na'am. To na ga abubuwan da yake nan dai sun ɗan yi tsada. To mai 50,000 bai iya samun rago?
Kai kai kai, gaskiya sai dai je sai kaza ko ya sai toki. Ba rago ba, ko akuya ba zai samu ba.
Har yanzu muna a cikin kasuwar 2 plus 2 Market da ke nan Benin City, inda muke tare da sunanka?
Abu Soja.
Abu Soja daga wani gari daga arewa kake?
Daga Sokoto.
Sokoto a ina kenan?
Sokoto a Ilela.
Sokoto a Illela. Mun ƙara haɗewa da ɗan Illela kamar yadda kuke gani.
Gaskiya da bambancin farashi.
Na'am.
Tsakanin bara da bana bambancin farashin ya bambanta.
Na'am.
Eh, dan Ya tashi gaskiya.
Ya tashin kenan? Na'am.
Dan a bara ragon da zaka sayi naira 300,000. To bana sai ka sashi 500.
Na'am.
Yawwa.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji dai, shi ma wannan kasuwa sun tabbatar mana da farashi bana tabbas ya tashi. To amma me kake gani ya kawo wannan tashin farashi?
To wannan tashin farashi mu abin da muke gani saboda ainihin dai dabba kamar ta yi karanci. Saboda muna ɗauko dabba daga Nijar, mu shigo da ita Najeriya.
Na'am.
To amma kuma yanzu ainihin gwamnatin Nijar an ci ya rufe boda, ba za ya bari a tsallako da kaya a Najeriya ba. To muna ganin shi yasa farashin ya ƙara tashi.
Na'am.
Tun wannan gaskiya yanzu za mu iya sai da shi naira 600,000 zuwa 550.
Kai!
Kamar irin wannan ba.
600,000.
600,000 Zuwa 550.
Da hamsin. Ok, 550.
Yawwa, kamar irin wannan ba.
To na kusa gare shi fa?
Na kusa gare shi wannan da wannan duk suna tayin da suna kuɗi ɗaya da shi wannan da wannan.
To mu samu ɗan wasu masu dama dama, ga wasu nan.
Mhm.
Yawwa, ga wani nan ka taɓa.
Kamar misali kamar irin wannan za mu sai da shi 350 zuwa 320.
300. Na'am. To wannan fa?
Kamar irin wannan za mu sai da shi irin 300,000.
300,000.
Wannan kamar irin wannan ba. Yawwa.
To ɗaya wurin masu dama.
Sai kuma irin daidai Sai kuma daidai irin wannan matasan.
Na'am.
Eh, zuwa 250, 220. In kai kuma wannan mun ka ɗan sani ne ana kusa ana jin nauyi, za a iya san maka zuwa 200.
Zuwa 200.
Insha Allah wa rabbi.
Yanzu nan wurin rago mai sauƙi wanda ka iya laye ka nawa za a samu?
Kamar iya mai sauƙi wanda ga layya, to gaskiya sai dai 200.
200,000.
200,000 ba.
To in nan ina 70,000 bana balle yake nan anan?
Gaskiya in dai zuwa ɓangare ka baka layya, dan ko da akuya baka iya saye.
To masu kallon mu, muna godiya sosai. Isuhu mai ƙarfi. To muna tare da Isuhu mai ƙarfi daga wace jiha daga arewa?
Jihar Kano.
Jihar Kano a ina kenan?
Dambatta Local Government.
Dambatta Local Government. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga mu tare da Isuhu mai ƙarfi ko? Na'am.
Magana ta gaskiya, mu duk bana ba mu taɓa ganin tsadar dabba irin ta bana ba. Sakamakon kuma maƙwabtanmu Najeriya ne, mutanen Nijar, shugaban ƙasa ya taɓa boda. Kayayyakin mu na nan cikin gida a Najeriya ba su wadata ba. Kuma haka ba ne. To shi yasa abin ya ta'azzara, abin ya fara ya hau sama, sakamakon al'umma annabi babu kuɗi a tare da mutane. Ko ba haka ba ne? To da haka, amma har yau wannan ala kullu halin muna cikin godiyar Ubangiji, bakin gwargwado ana dan kakama, alhamdulillah.
Da yanzu kamar wannan rago.
Kamar wannan da muna sai, kamar wannan da kake ganin sa, kamar wannan muna saiwa 500, 550 hai kenan.
500,000,
550 hai kenan.
To, ga wani nan gaba.
Yanzu wannan ana sayar da shi kamar 400, 450, 320, 450, 450.
Na gaba ne fa?
400 da 450.
Amma mai 50,000 bana yana samu ko?
To gaskiya sai dai ɓangaren wajen kaza.
Ko akuya babu, sai dai kaza. Wallahi sai dai kaza.
Sai dai ɓangaren kaza.
To, Ubangiji Allah ya samu dace. To, muna godiya sosai wato da wannan contribution da ka ba wannan shiri na wato farashin dabbobi a bana. Muna godiya sosai, kuma sai wani lokaci in mun sake dawowa. Assalamu alaikum.
Ahmadu Abdullahi.
Muna tare da Ahmadu Abdullahi.
Sagiyar Ango.
Tsagera.
Sagiyar Ango.
Ok, Sagera Ango. Na'am, masu kallo su san daga wani gari ka fito daga arewa.
Daga Sagiyar Ango ni ina Sokoto City. Sokoto City, Gada Local Government. Ko Gada Local Government, gundumar Kadadi.
Na'am, to.
Ƙauyukan Kadadi ina Sagiyar Ango. A bana da bala akwai bambanci sosai ba kaɗan ba. Saboda matsalolin da muka samu na kulle boda da shugaban ƙasa ya yi na Nijar. Me sunan shi ma? Shi ya kulle boda, Chanis. Shi ya kulle boda, Cani. Ba a tsallakowa da dabba, sai dai a shigo da awakai. Duk akuya ka tsallako da ita sai ka biya 3,000 kuɗin activity ɗinta. Rago kuma an ka ce in an ganka da rago za a kama a yanka a baka naman ka ka da shi. Haka sun kai musu bana, amma a haka duk mutane sai sun nemi hanyar da za su tsallako da su. Dan kaga wannan akuya, alhalin gaskiya yanzu ta wace ba ta wani ba. Ina iya sayar da ita naira 150,000 ko 140 sauƙi. Wagga kuma a sari take, wallahi 60,000 ni sari ta, kuma riba nake nema.
60,000?
Wallahi.
Wannan jaririya?
Wallahi.
Za ta yi laye kuwa?
To gare za ta yi layya, amma ba ta da mai, ba ta layya. Ba ta yi, sai dai waccan ita da wannan tsari ɗaya ne. Bambancin su kaɗan ne, waccan za ta yi 130.